Samu rahoton fashewar abubuwa da dama a yammacin yankin Crimea da Rasha ta mamaye a Ukraine. Hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna gobara da hayaki da aka ce sun bullo ne daga kusa da yankin Yevpatoria. Wata majiya hukumar tsaro ta Ukraine ta shaida wa BBC cewa an lalata wani tsarin tsaro na hare-haren sama na Rasha.
Russia's Ministry of Defense has not spoken of any damage. It only mentioned.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar tsaron Rasha bata sanar da tabbacin wata barna ba, amma dai ta yi maganan harbo jiragen yaƙi mara matuki tare da ikirarin daƙile wani hari na daban da aka kai kan wani jirgin ruwan yaƙi. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. An yanke wa wasu sojoji biyu hukuncin kisa a ƙasar Saudiya bisa zargin cin amanar ƙasa. Kamfanin dillacin labaran Saudiya ya ce an yanke wa jami'un biyu, wani matukin jirgi da kuma wani sajan, hukuncin kisa bisa laifuka da suka hada da rashin kare muradun ƙasa da kuma martaban soja. An ce jami'an biyu sun amsa laifin bayan da aka kama su a shekara ta 2017. A lokacin da sojojin Saudiya sun tsunduma a yaƙin Yemen, inda suke jagorantar ƙawancen yaƙi da ƙungiyar Houthi da ke samun goyon bayan Iran. 'Yan wasan babban gasar ƙwallon kafa ta mata na Sifaniya sun kawo ƙarshen yajin aikin da suke yi bayan sun amince da batun mafi ƙarancin albashi. Yajin aikin da ya jinkirta fara gasar La Liga F da aka tsara farawa a makon da ya gabata. Ƙungiyoyin da ke wakiltar 'yan wasan sun ce mafi ƙarancin albashin zai kasance dala 22,500. An dai fara tattaunawa ne kan albashin a shekarar da ta gabata lokacin da gasar La Liga F ta zama ta ƙwararru, amma shugabannin gasar sun ce bukatun 'yan wasan za su iya haifar da barazanar tattalin arziki. Lokacin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Najeriya, inda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alkawarin samar da dala biliyan 2 da miliyan 500 domin taimakawa Najeriya wajen cimma burinta na yaƙi da yunwa da wadata al'umma da abinci a ƙasar. Daraktan hukumar a Najeriya, Mr. David Stevenson, shi ne bayyana haka lokacin da ya jagoranci ayarin jami'ansa don kai ziyara ga ministar jin kai da yaƙi da fatara a ƙasar, Dr. Betta Edu, a birnin Abuja. Ga rahoton Abdullahi Bello.
Mr. David Stevenson ya ce sun tattauna game da yaƙi da yunwa a Najeriya da kuma ayyukan jin ƙai a kowace ƙaramar hukuma a faɗin ƙasar. Sannan sun tattauna kan shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce za a gudanar da shirin ne ta hanyar tallafawa ƙananan hukumomi wajen sayen abinci domin rarrabawa mabukata da kuma ba su tallafin kuɗi da na abincin kai tsaye. Daraktan ya ce don haka ne hukumar samar da abinci ta duniya za ta kashe dala biliyan 2 da miliyan 500 domin yaƙi da yunwa a Najeriya cikin shekara 5 masu zuwa. Mr. Stevenson ya kuma ce hukumarsa ta ɗauki sunayen mutum miliyan 2 da dubu 100 waɗanda za su ci gajiyar shirin. Ya kuma bayyana fatan ci gaba da aiki kafada da kafada da ma'aikatar jin ƙai ta Najeriya domin cimma wannan buri. Jami'in ya dai bayyana aniyar hukumar wajen tallafawa gwamnatin tarayya don magance matsalolin jin ƙai tare da yaƙi da yunwa, musamman ta fuskar wadata ƙasar da abinci. Ya ci gaba da cewa sabbin tsare-tsare da sabuwar ministar jin ƙai ta ƙasar ta zo da su za su baiwa hukumarsa damar cimma nasarori masu yawa tare da ma'aikatar. Tun da farko, ministar jin ƙai da yaƙi da fatara ta ƙasar, Dr. Betta Edu, ta ce tallafin da hukumar abincin ta duniya za ta bayar zai taimaka wajen magance bukatun jin ƙai da Najeriya ke fuskanta. Ta ƙara da cewa kakkaɓe yunwa a ƙasar na ɗaya daga cikin manyan ayyukan da ma'aikatarta ta bullo da su don magance matsalar yunwa da buƙatar jin ƙai a ƙasar. Dr. Edu ta kuma ce za a gudanar da wannan shiri ne domin magance manyan matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya umarci babban bankin ƙasar da ya dinga shirya zama da masu harkar sufurin jiragen sama duk bayan wata 3 don duba hanyar biyan su bashin kuɗaɗen waje da suke bin ƙasar da ya kai fiye da dala miliyan 600. A kwanan nan ne gwamnatin Najeriya ta sasanta da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan ƙasashen biyu sun dakatar da harkar sufurin jiragen sama a tsakanin su. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Ministan sufurin jiragen saman Najeriya Festus Keyamo ya ce gwamnatin Najeriya ta damu sosai game da matsalolin da ake fuskanta a harkar sufurin jiragen sama, musamman ma matsalar ƙarancin kuɗaɗen waje, lamarin da ya janyo wa ƙasar wani abu mai kama da kantar biyan bashi na kuɗaɗen wasu kamfanonin jirgin sama da ya kai fiye da dala miliyan 600.
Kuma a halin da ake ciki, gwamnatin ƙasar ta dukufa wajen magance wannan matsala da ke yin tarnaƙi ga harkar sufurin jiragen sama.
We also look at the area of forex availability. The current administration is aware that one of the setbacks
Za mu duba batun samar da kuɗaɗen waje. Wannan gwamnatin tana sane da irin wahalar da 'yan kasuwa ke fuskanta a Najeriya a 'yan shekarun nan, wato rashin tabbas ɗin da ake fama da shi game da kuɗaɗen waje. Gwamnati ta dukufa wajen ganin an wadata 'yan kasuwa da kuɗaɗen ƙetare, kuma wannan ne ya sa shugaban ƙasa ya umarci Babban Bankin Najeriya ya yi zamansa na kowane wata 3 domin daidaitawa da masu ruwa da tsaki da nufin magance matsalolin da ake fuskanta.
Ministan ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa batun inganta harkar sufurin jiragen sama a cikin batutuwan da yake ba su fifiko, kuma wannan ne ya sa ya daka bulaguro zuwa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kansa, inda ya gana da shugaban ƙasar don warware saɓanin da ya shiga tsakani, tare da farfaɗo da dangantaka ta fuskar sufurin jiragen sama a tsakanin ƙasashe biyun. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ta yi wani shiri na inganta harkar sufurin jiragen sama a ƙasar, wanda zai ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa tare da ƙara inganta harkar ma baki ɗaya, kamar yadda Mr. Festus Keyamo ke cewa.
In order to attract foreign investors, the government is already looking at the following areas to improve aviation business.
Domin kwaɗaitawa da jan hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje, gwamnati na nazarin waɗannan fannoni domin inganta harkar sufurin jiragen sama a Najeriya, waɗanda suka haɗa da samar da muhimman abubuwa, musamman inganta na'ura da kan yi jagora wajen tashi da saukar jirage a manyan filin jirgin sama, da gina titin saukar jirgi na biyu a filin jirgi na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, da inganta filayen jiragen sama ta hanyar bayar da hayarsu, da kuma aniyar gwamnati ta bunƙasa unguwanni ko biranen da ke kewaye da filayen jirgin sama.
Airports into aerotropolis.
Ministan ya ce gwamnatin Najeriya na maraba da manyan masu zuba jari a harkar sufurin jiragen sama waɗanda za su samar da jirage masu nagarta. Don magance matsalar ƙarancin injiniyoyi da suka shafi jiragen sama kuwa, a cewar ministan, gwamnati za ta taimaka bakin gwargwado wajen samar da ƙwararru da wuraren horarwa don cimma wannan burin. Gwamnatin Najeriya dai na ɗaukar waɗannan matakan ne a lokacin da ƙungiyar da ke kula da sufurin jiragen sama ta duniya ke kokawa game da gazawar gwamnatin Najeriya wajen biyan kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje kuɗinsu da ya kai fiye da dala miliyan 600. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To Najeriya dai ta sake fadawa cikin duhu bayan na'urar samar da wutar lantarki ta ƙasar wadda kamfanin rarraba wutar lantarki na TCN ke gudanarwa daga Osogbo a jihar Osun ya samu matsala. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rugujewar wutar lantarki ta haifar da asarar ɗimbin wutar lantarki a faɗin ƙasar. Wasu kamfanonin rarraba wutar lantarki sun tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da suka fitar. A sanarwar da ta fitar a shafinta na X da a baya ake kira Twitter da safiyar yau ta hannun shugaban sashen sadarwa na kamfanoni Emeka Eze, kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu ya ce yana nan a shirye kuma yana jiran samun umarni domin maido da wutar daga cibiyar kula da ayyukanta ta ƙasa da ke a Osogbo. Daukewar wutar lantarkin ta bai ɗaya a wasu daga cikin sassan ƙasar da na zuwa ne bayan mako guda da kamfanin gudanarwa na TCN ya gudanar da bikin murnar cikar kwanaki 400 yana samar da wutar lantarki ba tare da wata tangarɗa ba. Tun a tsakiyar daren jiya ne dai garuruwa da birane da dama suka shaida ɗaukar wutar lantarki ta baktatan. Wani bincike ya nuna sashen samar da wutar lantarki na ƙasa ya yi ƙasa domin samar da wutar mai ƙarfin megawati 273 da ke fitowa daga biyu daga cikin sama da 27 masu samar da wutar lantarki a ƙasar. Kamfanonin rarraba wutar lantarki sun nuna wutar ta sauka da misalin ƙarfe 12:41 da tsakar daren jiya. To ko 'yan Najeriya sun lura da faruwar saukar wutar daga tsakar daren jiya?
Eh, gaskiya in dai wutan ya shafi ƙasa baki ɗaya, ni zai affecting ɗina ta ɓangaren sana'a na, wanda zai iya jawo min nima in ƙara kuɗi duba da wahalan mai da ake ciki.
Wace sana'a kake yi?
Ni tela ne.
Idan na fahimta, yanzu duka kenan wannan yanki naku babu wuta kenan?